Sunna Hausa TV, wa'azantarwa, faɗakarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu gode Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka domin ƙarasa ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka mai suna Umdatul Ahkam. Wannan shine darasi na uku. Za mu tashi wannan babi da yake magana akan shiga ban ɗaki. Ya ce babu dukhulil khala'i wal istiqaba, babin da yake magana akan shiga ban ɗaki wal istiqaba da kuma tsarki. الحديث 11، حديث na 11، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi، annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance, idza dakhala al-khala'a, yayin shiga ban ɗaki, qala, yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin shedanin aljanu maza da sharrin shedanin aljanu mata. Da aka ce idza dakhala al-khala'a, ma'ana idza arada an yadkhula al-khala'a, shine lokacin da ya nufaci zai shiga ban ɗaki, kamar inda Allah ya ce: fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. In zaka yayin karanta alqur'ani ka nemi tsaron Allah daga shaitan, bi ma'ana kafin ka fara karatun, ba ana nufin sai ka gama. Shine dalilin da yasa nan wajen ya ce annabi yana neman tsari daga sharrin shaitanun aljanu maza da mata, saboda banɗaki waje ne, mahallinsu ne, wajen zaman su ne. Shine aka koya mana neman tsari da su yayin da mutum ya zo zai shiga. Abinda kuma wannan hadisin yake nuna mana shine an so mutum ya yi wannan addu'ar yayin shiga banɗaki domin ya amintu daga sharrin shaidanu waɗanda ƙoƙarinsu su ɓata ibadar mutum, ɓata masa abubuwa da dama. Sai alhadithul thani ashar, hadisi na 12، عن أبي أيوب الأنصاري، daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, qala, yace: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ataytumul gha'ita, yayin da kuka je gha'iqi, shine bayan gida, tsuguno, fala tastaqbilu al-qiblata, kada ku fuskanci al-qibla. Shine haramun ne mutum ya je tsuguno ya kalli gabas. Bi gha'iqi fala tastaqbilu al-qiblata da qiblata al-gha'ita, kada ku fuskanci al-qibla yayin yin tsuguno, wala bauli ko kuma bawali. Duka biyan haramun ne mutum ya kalli gabas yayin yin bawali, haramun ne kuma yayin yin ga'iɗi. Wala tastadbiruha, kuma kada ku juya wa alƙibla baya. Da kallon gabas da juya mata baya duk haramun ne. Ya ce walakin, sai dai, sharriqu aw gharibu, kalli mashriq ko maghrib, ga waɗanda suke ahalul Madina kenan. Mu kuma a nan tun nan Najeriya ne, sai a ce walakin sharriqu aw gharibu, sai dai ku kalli kudu ko arewa. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub ya ce: faqadimna Sham, muka bakunci Sham, fawajadna al-marahid, sai muka tarar da banɗakuna. In aka ce mirhab, banɗaki wanda yake amma na wanka, qad buniyat nahwa al-Ka'aba, an gina su amma suna kallon Ka'aba. Fanan harifa anha, to yayin amfani da su sai muka bauɗe, kamar kaucewa kenan. Wa nastaghfirullah azza wa jal, muka nemi Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mana. Wato lokacin da suka je bakunta garin, sun tarar da banɗakunan amma an gina suna facing ɗin ɗakin Ka'aba, suna facing ɗin gabas. To ya ce sai suka je suka bauɗe. To kuma da ma suka bauɗe ɗin, inda suke tunanin sun bauɗe kuma sai zama da cewa nan inda aka hana kalla suka kalla. To bayan haka shine sai suka nemi gafarar Allah maɗaukakin sarki. Wannan hadisin daga cikin abubuwan da yake nuna mana hani wajen kallon alƙibla da kuma hanin juya mata baya yayin da mutum ya je ban ɗaki biyan buƙatarsa, kuma sai umarni da kuma kauce mata, ka a fuskance ta. A nan wajen malamai sun yi magana akan cewa to idan aka zo mutum zai je, ya je bayan gida, zai tsuguna ko kuma zai yi bawali, shin Da aka ce kada ya fuskanci alƙibla, wannan fuskantar alƙiblar ana nufin a ko'ina ne? Za mu ji a nan gaba. الحديث الثالث عشر، حديث نقوم شاء عن عبد الله بن عمر بن الخطاب، عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، الله يدش، أنه قال، يتي: رقيت يوما على بيت حفصة، يتي وترانا أنا هو سمن لكن حفصة، حفصة بنت عمر يا سكينة. فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم، يتي دناو سينا هنغو النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام، yana biyan buƙatar sabon ɗaki ya fuskanci Sham, mustadbiral ka'abati, amma kuma ya juya wa gabas baya, ya juya wa gabas baya, ya kuma kalli mustaqbil Sham, ya fuskanci Sham, ya juya Ka'aba baya. ذكر ابن عمر أنه جاء يوما إلى بيت أخته. عبد الله بن عمر يا زو وجن uwarsa Hafsa zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fara Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qadi hajatahu, annabi yana biyan buƙatar sa ruwa, muttajihun nahwa Sham, ya fuskanci Sham, mustadbir al-qibla, ya kuma juyawa al-qibla baya. To a nan malamai suka samu saɓani, shin wannan juyawa al-qibla baya ko kuma kallanta, menene hukuncin wannan? Wasu malaman suka ce abin da ake nufi kawai, in an ɗauki zahirin magana, shine a kowane hali kawai haramun ne ka fuskanci alƙibla ka ce za ka yi bawali ko ga'iti, kamar yadda malamai suka yi bayani. Daga cikinsu akwai su Sufyan Thauri, su Ibn Hazm da sauransu. To amma da suka yi wannan bayanin, wasu kuma suka ce eh, ya halatta, ya halatta, amma sai dai idan wajen inda mutum yake shine waje ne wanda yake a kewaye. A nan wajen su Imamu Thauri da suke magana aka da su Imamu Nakha'i da sauransu da suke magana akan cewa kawai an tafi ne akan me, ba za a kalli wannan wajen ba, kawai dole ne sai mutum ya bauɗe mata ya kauce. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a ya halatta idan mutum inda ya je zai yi wannan biyan buƙatar tasa, in dai akwai gini ya sha makance shi daga me, kallon gabas. Abinda ba a so aibin shine mutum inda yake a daji fetal ko inda yake fili fetal ya ce zai kalli gabas yana bawali ko ga'iti, wannan shine aka haramta, haramun ne. Amma akwai malaman da suka ce to eh, haka ne, duka biyun mutum in zai nisance su shi yafi, kamar yadda shi wannan malam mai littafin nan ya ce, Allah ya masa rahama, ya ce shi a wajensa abin da ya fi gaba ɗaya kada mutum ne a daji, kada kuma mutum ne amma inda yake ma akwai gini, akwai katanga. Can wajen da shi ya ce ya Abdullahi bin Umar da ya ce ya hau saman ɗakin Hafsa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ban ɗakin saboda akwai menene, akwai katanga. Kenan shi yake nuna cewa in dai waje akwai katanga ya halatta mutum zai iya juya mata baya kuma zai iya kallanta saboda akwai katanga ko kuma gini. Ya ce abin da mu lura da shi wannan hadisi shine jawazu istidbaril ka'bati inda qada'il haja, halarcin juyawa Ka'aba baya yayin biyan buƙata, wa fidu bi annahu fil bunyan, amma idan wajen gini ne. Jawazu istiqbal baitul maqdis inda qada'il haja, kuma ya halatta a fuskanci Baitul Maqdis yayin alqada'il haja, amma khilafan liman karahu, sabanin waɗanda suka karanta kenan. الحديث الرابع عشر، حديث نقوم شاول، عن انس بن مالك رضي الله عنه، daga Anas bin Malik Allah ya dare shi, kala ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala'a, annabi ya kasance yana shiga ban ɗaki, fa ahmilu ana wa gulamin, ni da wani yaro sai mu ɗauka, na hawu shi wannan yaron kamata a wajen shekaru kenan, idawatan, sai mu ɗauki wata gora, min ma'in, ta ruwa, wa anazatan, muka ɗaukar wa annabi kwagirinsa, kama a ce sanda kenan, fayastanji bil ma, wato ɗauka suke kai masa, fayastanji bil ma, sai ya karɓa ya tsarki da wannan ruwan. Al'anazatu, abin da ake nufi al'anazatu shine alharabatun sagira, ita ce jarkar ruwa yar karama wadda ake zuba mata ruwa kamar na alwala da abin da ya kama da wannan. Ya ce idawatan mimma bi ƙasar alhamza, hiya al-ina as-saghira, ita ce gorar ruwa yar karama, min jildin, amma kuma wacce take ta fata.
Al'anazata, abin da ake nufi anazata asan, ita ce sanda ko a ce kwagiri. Sai hadisi na gaba, alhadithul khamis ashar, hadisi na 15, an Abi Qatada, daga Abi Qatada al-Harith bin Rabi'i al-Ansari radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, la yamsikanna ahadukum dhakarahu. Annabi ya ce kada ɗayan ku ya kama gabansa, shine kai ya kama al'aurarsa, biyamini, da hannunsa na dama, wa huwa yabulu, alhalin yana bawali. To ana nufin yana bawali kadai ko kuma hatta baya bawali ma? Ma'ana shine annabi ya hana mutum ya kama gabansa lokacin da yake bawali da hannun, musamman da hannun dama. Wala ya tamassa min al-khala'i bi yamini, kuma kada yayi tsarki a banɗaki da hannunsa na dama. Me dalilin da yasa? Saboda shi hannun dama an ware shi ne don wasu abubuwa da suke muhimmai masu tsafta, yin abubuwan da suke masu tsafta, musafaha, cin abu da sauransu. Shi kuma hannun hagu an ware shi ne dama don taba abubuwan da suka danganci irin wannan ƙazanta. To shi yasa aka ce haramun ne mutum ya kama al'aurarsa da hannunsa na dama. Wala ya tanaffas fil ina'i, kuma kada ya numfashi a cikin ƙwarya. Kan ya numfashi shine a cikin kofi abin da yake shan ruwa. Ya zo yana shan ruwa, ya zo yana numfashi, wannan laifi ne, haramun ne. Saboda me dalili? Lokacin da yake numfashi akwai abubuwan da yake fitowa daga hancinsa da bakinsa, sai ya zama na cewa ya gurɓata wannan ruwan ko bai gurɓata wannan ruwan ba, akwai abubuwan da suke fitowa na ƙananan cututtuka wanda ko shi baya ganin su, za su iya cutar da wanda ya ɗauki wannan ruwan ya sha. Wannan shine dalilan da ya sa shari'a sai ta hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a son mutum kada ya kuskure ya numfashi a cikin abin shan ruwa. Abin da mu ɗauka wannan hadisin shine annabi an masjid zakari bil yumna halul bawl, hanin da aka yi haramcin mutum ya kama gabansa da hannunsa na dama lokacin da yake bawali. Abu na biyu, annahi anil istinja bil yamini, kuma an yi hani haramun ne mutum ya yi tsarki da hannun dama. Haramun ne kada mutum ya sa hannun dama ya ce zai tsarki. Amma ga mutumin da yake da larura fa, wannan ba yadda zai yi. Mutumin da yake da misali larura hannu ɗaya ne da shi, wannan ba yadda zai yi wannan saboda larura ce da shi. Annahi an tanaffus fil ina'i, sannan kuma an hana yin numfashi a cikin abin shan ruwa. Yace istinabil ashiya'i hadarata fa idza tarra ila mubasharatiha falyakun bil yasar. Yace nisantar waɗannan abubuwan da suke na datti da ƙazanta, amma idan mutum kuma ya shiga wani hali na kunci wanda ba yadda zai yi, to falyakun, ya kasance, bil yasar, sai da hannunsa na hagu. Bayanu sharfil yamini wa fada'ilaha 'ala al-yasar. Ba wannan kuma yana magana akan falalar hannun dama akan hannun hagu. Sai hadisi na gaba, alhadithu sadis ashar, hadisi na 16, na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya da shi, radiyallahu ta'ala anhu ma, Allah ya da su, kala ya ce marar Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabrayn, annabi ya zo wuce ta wajen wasu kaburbura, fakala sai ya ce innahuma la yu'adhibani, waɗannan mutum biyun azabtar da su ake. Wa ma yu'adhibani fil kabir, babban abin da yasa ake azabtar da su shine, amma ahaduhuma, ɗayan su, fakana la yastatiru min al-bawl, baya suturta lokacin da ya je bawali. Shine lokacin da ya je bawali baya suturta. Kamar ya ba suturta? Shine babu ruwansa, ko a ina zai iya kwayewa ya tsaya ya bawali, kowane waje ne ba ruwansa. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo wa mutum azabar kabari, ya zama da cewa baya ɓoye tsiraicinsa, ko ina kawai yi zai. Wa amma al-akharu, amma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, shi kuma ɗayan annamimi ne. Shi wancan baya suturta ga bawali. A wata ruwaya kuma akwai inda a wata ruwaya kuma aka ce la yastabri, shine nan ma baya tsarkaka. In muka ɗauki wannan ruwaya la yastatir shine baya suturta, shine a kowane waje kawai, duk inda ya je da mutane ba mutane ba ruwansa, kawai yi zai. Wacce ruwa kuma la yastabri, kawai idan ya je yi yana gama abin da yake ba ruwansa, da ya gama daga da ya gama da kawai tashi zai yi. Wanda zai dawo ya dawo, wanda ba zai dawo ba abin da ya dame shi, baya kula da tsarkake jikinsa. To wannan ma na ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo wannan masifar da mutum zai fuskanci kansa a cikin kabari. Ya ce wa amma al'akharu, amma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, shi annamimi ne.
Shine ɗaukar zancen wannan ya kai wannan. To ɗaukar zancen wani a kai wa wani, wannan annamimanci ne. Shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sabbaba wa mutum shiga azaba a cikin kabari. Fa akhadha jaridatan raqabatan, sai annabi ya ɗauki wata jarida ɗanye ɗanya, shi ita ce ta ganyen dabino. Fa shaqqaha nisfayn, sai raba ta gida biyu. Fa gharaza fi kulli qabrin wahidatan, sannan sai ya saka ta a kowane kabari guda ɗaya. Shine da ya tsaga ta, ya sa ɗaya a nan, ya sa ɗaya a nan. Fa qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ma'aikin Allah, lima fa'alta hada? Ya ma'aikin Allah, me yasa kai haka? Ka kafa a nan, ka kafa a nan. To sai annabi sai ya faɗi hikimar. Ƙara sai ya ce, la'allahu yukhaffif anhuma, domin Allah ya haffafa musu, domin ina fatan a haffafa musu azabar da ake musu. Malam yayi basa, kafin wannan ganyen ya bushe. Wato idan wannan ganyen ya bushe, ne za a yi? Ci gaba za a yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo azabar kabari, shine rashin suturta yayin bawali, rashin tsayawa ko mutum ya kyautata tsarki. Bayan haka kuma sai ɗaukar zancen wani da kai wani, abubuwan da ake yi yin su kenan yanzu a zamani. Bayan haka ma'ana abun, ma'anar tana da faɗi sosai. Hatta mutum ka yi waya da shi bai sani ba, ka ɗauki rikodin ɗin muryarsa domin ka kunna wasu suke, ba ka nemi izininsa ba, shi ma wannan annamimanci ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo mutum masifa, ba zai kwanta lafiya a kabarinsa ba. Ko ka yi waya da shi, ka buga masa waya a cikin mutane, ka buɗe hands free sosai, mutane suna ji, bai san mutane suna ji bai ta maganganu, yana ta faɗa abubuwan da zai faɗa, mutane suna ji, bai san ana ji ba. Wannan ma annamimanci ne. In mutum ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan, to yadda waɗannan suka shiga cikin wannan halin, shi ma zai shiga. Allah ya sa mu dace. Ya ce innahu ma la yu'adhibani, ana musu azaba. Al-muradu yu'adhabu man fihima, waɗanda abin da ake nufi ana azabtar da waɗanda suke cikin wannan kabarbaran. Da ya ce la yastatir min al-bawli, baya sitirta ga bawali, ai la yaj'alu sitratan, baya sanya wata sitara wacce za ta kare shi ga mutane. Wa ruya la yastabri, an kuma rawaito wata ruwaya la yastabri, shine baya kyautata wannan tsarki. Yamshi bin namima, da aka ce yamshi bin namima shine yanqulu kalam al-ghayr bi qasd al-idrar, shine ɗaukar zancen wani ya kai wa wani domin bi qasd al-idrar, shine dan nufin cutarwa, dan nufin ya jawa kansa amfanarwa ko kuma wasu abubuwan da ya kama da haka, kamar irin abin da 'yan siyasa suke yanzu. Mutum ne zai zo ya ɗau zancen wannan ya kai wannan, ya faɗa abin da wancan yake so a gaya masa na cin mutuncin wani. In ya faɗa, za a yi kiransa a ɗauki kuɗi a bashi, shi ma wannan ya shiga ciki. Sai annabi ya ce fa akhadha jaridatan, sai annabi ya ɗauki ganyen dabino ya sanya wannan abubuwan, fa gharaza, ya kafa ta. To da wannan wasu za mu ga wasu a makabarta suna sanya ganye. Idan an je kabari makabarta, ana ciro ganye a soka shi, a dasa shi. Ko wasu suna kafa hujja da wannan hadisin ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sanya wannan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ai annabi ne kadai, amma bayan shi babu wani wanda kuma zai zo ya sanya wannan abu, ya ce zai sanya, zai dasa ganye. In ya dasa ganye wai saboda za a haɓaka masa azaba. Tunda kai ba ma ka san ai me suke, wani hali suke ciki ba. Shi ma annabi zuwa ya wucewa Allah ya sanar da shi ga halin da suke ciki. Da aka sanar da shi kuma shine sai ya tsaya ya ne saboda tausayi irin nasa, sai ya ɗauko wannan ganyen bishiyar ya dasa a nan, ya dasa a nan. Wallahu a'lam. Ya ce ma la'allahu yukhaffifu anhuma, domin a haffafa musu azabar da ake musu, malam ya basa, matuƙar wannan abin bai bushe ba, wannan ganyen. Shine ƙarshen babu ko? Mun zo ƙarshen babi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ka yafe mana. Wassalamu.